To fa, da zafi zafinta an saki sunayen soji guda 16 da aka riƙe wanda ake zargi da kishi-kishin ɗin haɗa juyin mulki a Najeriya. Sannan bugu da ƙari, yau ɗin nan aka yi bikin handing over, wato Christopher Musa ya sauka daga kan kujera ya bawa sabon soja. To ta ina za mu fara ne? Kamar da kowa ya sani, satin da ya gabata fa aka fara yin juyin mulki a Najeriya. Biyo bayan da rahoton da suka fita na cewa fa an kama wasu sojoji guda 16 da ake zargin su da yin juyin mulki a Najeriya. Wanda bacin da bayanai ya karaɗe gari fa, rundunar sojin Najeriya suka ce fa waɗannan sojin da aka kama su ba laifin juyin mulki suka yi ba. Suka ce tabbas an kama wannan soji guda 16, amma laifin da suka yi fa za a zo a gaya jama'a nan ba daɗewa ba. To kuma 'yan kwanaki kaɗan da riƙe wannan soji fa, kwatsam Baba Bola Tinubu ya fito ce fa ya tsige Christopher Musa daga Chief of Defense, ya naɗa sabo. Wannan shine wanda aka naɗa mai suna General Oluyede. Wannan shine listin sojin da ake zargi da haɗa wannan juyin mulki, kuma duk da rundunar soji sun karyata fa, sun ce ba maganar juyin mulki sai aka kama wannan sojin ba. To duba da cewa fa duka manya ne, har da brigadier, colonel, major, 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 lieutenant fa, wasu suna ganin cewa fa wannan babu makawa akan juyin mulki a kama su. Kuma idan ba kuma ta ba, sai a rahoton da ke yawo na ce ku ce fa an ce fa ranar Independence ka wasu aiwatar da wannan aikin nasu, wanda kuma still biri yayi kama da mutum, domin ranar Independence fa muka ji an ce an cancel ranar Independence. Shin kula da wani abu guda ɗaya kuwa? Yawancin suna da ke kan list ɗin yawancin su 'yan arewa ne. Idan ba ku manta ba kuma, wasu mutane suna complain da cewa Baba Bola Tinubu ya ƙwace mulkin da wajen ɗan arewa ya ba wa Bayarabe. Wasu na ganin da cewa fa wannan dalilin na ganin 'yan arewa a cikin list ɗin na ɗaya daga cikin dalilin. Ta ɓangaren Christopher Musa kuwa, still dai labarin da ni ma ya same ni ta gefe ba tabbatacce ba fa, an ce shi bai sa abin da ke faruwa ba, shi sa aka sake shi. To ma dai kuma mene, Allah subhanahu wataala ya jadda mu alkhairi, tabbatar da alkhairi da zaman lafiya da duk abin da kawo ci gaban mu a Najeriya. Allah sa mu dace.